Abin da ya sa na zaɓi na yi magana a wannan lokaci a dangane da shi dai wannan abin da ya shafi harkan matsala ta rashin tsaron nan, abubuwa ne guda biyu, ko in ce guda uku. Abu na farko, a kwanaki da daɗewa, ko in ce kwanaki ba da daɗewa ba, gwamnonin kudancin Najeriya sun haɗa kai gaba ɗayansu, ɓangaren Inyamuransu da ɓangaren Yarabawa sun haɗa kai duka sun yi wani meeting na abin da ya shafi ya za a yi su tackling, ya za a yi su kawo ƙarshen matsalar insecurity wanda su ɓangaren su suke fama da shi, wanda in ana maganar insecurity irin nasu ya sha bamban da irin namu. Domin mu irin namu, wato bambancin shine mu namu waɗansu marasa mutunci ne a cikinmu, marasa son gaskiya, waɗanda suke ƙoƙarin ganin sun haddasa mana tashin tashina, ba sa son ganin zaman lafiyan arewa, su suka haddasa mana namu. Su kuma nasu da gangan ne. Saboda me? Saboda ƙoƙarinsu na neman 'yanci na ƙasa wadda suke nema. Ɓangaren Yarabawa suna neman Oduduwa, ɓangaren Inyamurai suna neman Biyafara. Saboda haka sai suka yi meeting, suka tattali 'yan ta'addan da suke tada hankali da gangan, su kashe jami'an tsaro, su kashe fararen hula, su kashe mutanenmu na arewa. To duk da haka su ma suna kukan cewa rashin tsaro ya dame su. Suka yi meeting. A meeting ɗinsu, kamar yadda muke samun labarin abin da ke faruwa a yanzu, a kusan a cikin abin da suka cimma matsaya akwai na ƙoƙarin ganin a yawanci sun yi ƙoƙarin korar ko karkaɗe 'yan arewa daga kudancin Najeriya. Wannan wanda yake kallon social media, yake sauraron abin da ke faruwa, yake kallon abubuwan da ake ɗorawa na irin a wannan mutanenmu da ake zuwa babu gaira babu dalili guraren kasuwancin su a hargitsa musu, a kore su da sauran abubuwa. Sannan a gefe muna samun maganganu, muna samun bayanai waɗanda suke nuna cewa hatta waɗansu garurukan, musamman na ɓangaren Inyamurai da wasu ɓangarurrukan na Yarabawa, a gidajen haya yanzu ana ƙoƙarin a ga cewa mutanenmu ma ba a basu ba, ko kuma in suna ciki an yi ƙoƙari an tada su. Wannan a wani ɓangaren kenan. Wannan wani labari ne, yana iya zama gaske, yana iya zama ƙarya, amma abin da yasa na kawo shi, abubuwa masu kama da irin waɗannan abubuwan suna faruwa na kashe mana al'umma a cikin lunguna a waɗancan guraren. Ba wani mataki kuma da ake ɗauka, babu wani abu da ake yi. A lokacin da mutanen su suke zaune a arewacin Najeriya, irin su Kano, Katsina, Sokoto, Zamfara da irin su wani ɓangare na Kaduna, suke kasuwanci da sauran abubuwa, ba wanda yake tsangwamar su, ba wanda yake kallon su a matsayin su ne barazanar tsaro a jihohinmu na arewa. A lokacin su kuma suke kallon mutanenmu na arewa, saboda ƙin jini, saboda rainin wayo da sanin cewa manyanmu ba su san ciwon kanmu ba, ba su san ciwon kansu ba. Saboda haka shi yasa suke mana wannan cin kashin. To saboda haka wannan shine abu na farko, wanda shine yanzu abin da yake faruwa da irin abubuwa dangane da irin abubuwan da muke ji na abin da ke faruwa a can. Sai abu na biyu, manyanmu na arewa, in ce gwamnoni na arewa 19, rannan sun yi taro a Kaduna. Taron da suka yi, kamar yadda kafin su yi taron dama duk waɗanda suka san menene halinsu, me halin manyan arewa, sun ce za su yi taro, dama mutane sun faɗa taron yana iya zama taron shan shayi, a yi a gama ba result. Yanzu su na kudancin Najeriya sun yi sun gama, har result ya fara fita na ƙoƙarin su na su ga a ganin su yan arewa su ne wannan matsalar su ta tsaro. To ya za a yi su fara korar su daga arewa? Ku kuma na wannan kai, ku kuma na arewa da kuka yi taro, gwamnoni, menene result ɗin taron? Wannan taron naku kun shayi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, tun da aka fara samun insecurity a arewa. Ko da yaushe idan abubuwa suka ɗau zafi, sai ku zo wani taga-taga kamar da gaske, sai ku zo ku yi meeting wai da sunan za ku lalubo bakin zare, kuma har yanzu ba a taɓa lalubo bakin zaren ba. Domin dama bakin zaren ba lalubo shi za a yi ba, yana hannun waɗansu a cikin ku, kun san ina bakin zaren yake. Munafuncin wasu cikin ku ya hana a fito da bakin zaren ƙarara a lalubo shi a yi maganin abin da ke faruwa na insecurity. Saboda haka sai abin mamaki a cikin ku, ku gwamnonin, bayan taron da kuka yi har yanzu ba result, babu, domin ba mu ga raguwar matsalar rashin tsaro da muke ciki a arewa. Domin a haka a yanzu a kwanakin nan ake ci gaba da kai masallatai hari a irin su Sokoto, Zamfara da sauran Katsina, wani yanki na Katsina. A haka ake ci gaba da sace mutane a arewa.
A taron da kuka yi wajen wata guda da ya huce. Ka ko inda taron da kuka yi ya haifar da ɗa mai ido, da ya kamata mu fara ganin abin ba zai ci gaba ba, sai dai mu ga abin ya dawo baya. Ga wasu yankuna na Kano waɗanda su ma abubuwan suna nan dai, duk da 'yan kwanakin nan na ga kamar abubuwan sun ɗan lafa kaɗan, amma irin wannan lafawar ma ba murna mutum zai ba, domin ba mamaki abin yana faruwa a wani lungun da an daƙile ya abin a sa a kafafen sada zumunta ta yadda za a san abin na faruwa. Domin na ba abin da ba a iya yi, mun sani waɗansu daga cikin manyanmu, waɗansu daga cikin gwamnoninmu, in abin na faruwa ba su san a faɗa, wannan halin su ne. To abin mamaki na uku kenan a magana ta shine, sai gashi wani daga cikin gwamnoni, gwamnan Zamfara ko Dauda Lawal, kamar yadda na ji na gani a kafafen sada zumunta, ɗaya daga cikin wanda na ga yana bayani akan maganar da zan yi yanzu shine Garus Gwalolo ɗin nan, wanda yake tsohon soja ɗin nan, wanda na ga yana maganar cewa gwamnan Zamfara ya haɗa, yana so ya haɗa matasa a fita zanga-zanga a Zamfara. Zanga-zangar shine ba wai zanga-zanga a jawo hankalin gwamnatin tarayya dangane da abin da ke faruwa na insecurity a arewa ba ko a Zamfara ba, a'a. Kamar yadda na ji Garus yana faɗa shine zanga-zangar za a yi ta ne kan a kira gwamnatin tarayya ta kori Nuhu Ribadu daga kan kujerarsa, ta kori Bello Matawalle, kamar yadda na ji wannan ya faɗa. To tambayar da nake da ita a gurin ga Dauda Lawan, gwamnan Zamfara, kwanan nan kuka yi taro a Kaduna. Idan Malam Nuhu Ribadu da Matawalle su ne matsalar tsaron Zamfara, su ne matsalar tsaron arewa, ka faɗa a gurin taron? Ka faɗa? In baka faɗa ba, to ta tabbata kenan munafuntar 'yan arewa kai, munafuntar waɗanda suka zauna don tsaro, don su lalubo bakin zare na harkar matsalar tsaro, munafuntar su kai kenan. In kuma ka faɗa a gurin ka ce matsalar tsaron arewa shine Malam Nuhu Ribadu da Bello Matawalle, da ka faɗa me suka ce maka? Me result ɗin da suka bayar? Ko taron da kuka yi a nan ne aka baka dama a yanzu ka zo ka haɗa mutane a garinka ka fito zanga-zanga, sa a yi zanga-zanga? Idan abin da Garus ya faɗa Gwalalo in ya zama gaskiya abin da ya faɗa kenan, domin an ce in ja'akum fasiqun binaba'in, Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Shi yasa kai tsaye ba zan ce 100% Garus Gwalalo ƙarya yake, wannan gaskiya yake ba, kuma ba zan ce ƙarya yake ba, ba zan gasgata maganar sa ba kai tsaye, amma ba zan ƙaryata ba. Amma abubuwan da ke faruwa suke bullowa daga irin waɗannan guraren sun yi maganar sa ta yi kama da gaskiya. To shin a gurin taron ne sai aka baka permission, aka baka dama a matsayinka na gwamnan Zamfara, kai a wannan Dauda Lawan, cewa ku haɗa mutane su yi zanga-zangar a korar musu mutum biyu? Idan ka yi zanga-zanga a kori Matawalle a matsayinsa na, ya sunansa, a matsayinsa na ƙaramin ministan tsaro ɗan Zamfara, wanda kake ganin cewa ya kasa taɓuka komai a harkar tsaron Zamfara, wanda Matawallen nan ya fito ya magana, kuma maganar ni ma na maimaita maganar da ya faɗa, ya ce kai Dauda Lawan kai ka ƙi bashi goyon baya, kai ka ƙi bashi haɗin kai wajen ku zauna ku lalubo bakin zare na abin da yake faruwa a Zamfara. Har yanzu baka fito ka ƙarya, ya kamata ka fito ka ƙaryata shi, ka ce ƙarya yake yi, ga hanyoyin da ka bi na ƙoƙarin kaga kun haɗa kai da shi, amma shi yake da. Amma har yanzu bana jin cewa akwai wata magana ta musamman da ka fita kai. Saboda haka a lokacin da baka yi wancan ba, a lokacin da abin da ya fi kamata shine abin da kuka cimmawa na zaman da kuka yi a Kaduna, na meeting ɗin da kuka yi, wanda shi ya kamata ka fi mai da hankali a kai. To sai kuma ga wannan abin yake bullowa cewa yanzu bayan tashin hankalin da ake ciki a ƙauyukan Zamfara, ana bi a kwashe mutane, a ƙona ƙauyuka, a kashe na kashewa, a sace na sacewa, kuma a haka za kuma a dawo cikin birnin Gusau ko a dawo cikin waɗansu daga cikin garurukan da 'yan bindiga ba su kai ga sun tarwatsa garin ba, kuma za a zo a dasa zanga-zanga, zanga-zangar da tana iya kawo tashin tashina, domin zai wahala a Najeriya kaga an yi zanga-zanga an ƙare lafiya. To amma wataƙila tunda ku ne kuka shirya ta, mai yiwuwa a wanye lafiya. Amma me tabbas ɗin cewa waɗannan mutanen guda biyu su ne matsalar tsaron garin ka kai a matsayinka na gwamnan Zamfara? Ya kamata kafin ka haɗa zanga-zangar ka fito ka yi mutane bayani filla-filla, kamar inda kwanaki ka ce kana da wayar da duk inda 'yan bindiga suka shiga kana ganin su, amma in ka je ka kai report ba a ɗaukan matakin da ya dace, ma'ana abun baya, ma'ana dai ba a baka haɗin kai wajen ai tackling, ai maganin su. Ka fito ka faɗi wasu dalilan ka waɗanda suke duk da dai waɗansu sun gamsu, waɗansu kuma suna ganin dalilai ne na ƙarya. Amma su waɗannan abubuwan, idan ta tabbata wannan zanga-zangar kai ne kake so ka shirya ta, me ya tabbas? Ko kuma waɗansu na jikinka ne ke son su shirya ta, me ya tabbas Waɗannan mutanen guda biyu, Malam Nuhu Ribadu da Bello Matawalle, su ne matsalar tsaron garinka. Yana da kyau ka fito kai bayani kan ka tara 'ya'yan jama'a su fito zanga-zanga, wataƙila waɗansu ma su rasa ransu, wasu su rasa kaza da kaza, a samu clash, a samu matsala bayan wacce ake ciki. Saboda haka mu da wannan muke ba mu ni ban wanke ba, ba mu wanke kowa ba daga zargin da hannunsa, kuma ba ma zargin kowa. Amma a cikin ku dukkanin ku ji tsoron Allah. Duk wanda ke da hannu cikin abin da ke faruwa a arewa, muna cewa mutum ya ji tsoron Allah ne fa kafin Allah ya kama mutum, in bai ji ba kenan. Muna faɗa muku ne, mu shine iya abin da zamu iya gaya muku, mu ce ku ji tsoron Allah, tunda a matsayin ku na musulmai, a matsayin ku na wanda kun san waye Allah, haka muke tsammani. Shi yasa muke ce muku ji tsoron Allah. Saboda haka kuma idan da gaske kai ne zaka sa mutane su fita zanga-zanga saboda a kori waɗannan mutanen biyu, ka tafka kuskure na ƙarshe a rayuwarka. Ka tafka. In aka yi zanga-zangar ka yi kuskure, in ba a yi zanga-zangar ba, fitar maganar in haka ne da hannunka a ciki, baka kyauta kanka ba, baka kyauta rayuwarka ba, baka kyauta mutanen Zamfara ba. Ba zanga-zanga mutanen Zamfara suke buƙata ba. Abinda mutanen Zamfara suke buƙata, kai suka zaɓa a matsayin wanda kai musu alƙawari zaka kawo musu zaman lafiya duk hanyar da zaka bi, wacce ba sai ka tada hankali ba, ka shiga ka fita, ka tafi Abuja, ka je ka ga duk wanda ya kamata ka gani. Gwamna ne kai, in ka nemi damar son ganin shugaban ƙasa, babu wanda zai hana.